Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, 'yan uwa masoya, sako ne a gurguje zuwa ga baban ƙasa, Commissaire mai ci yanzu, Commissaire Abdulaziz, commissaire mai albarka, commissaire wanda ya yi tsaye akan 'yan Nijar, duk da ya san cewa 'yan Nijar da ke zaune a nan Libya ba su cikakkin takardu, amma mai ya shashirce ya yi tsaye. Gashi Laraba sun shigo suna kame-kame akan mutane, amma duk da wannan Commissaire Abdulaziz ya tsaye sa komai nashi, ya yi tsaye akan ɗan Nijar. Abdulaziz, muna maka fata alkhairi commissaire, kuma muna fata ga Allah subhanahu ta'ala, Allah sa a yi nomen ka ambassade, saboda kai mun gani mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Yanda kai muna tsaye a nan Libya, Ubangiji Allah ya shiga cikin al'amuranka, Allah ya maka tsaye, Allah ya taimake ka, Allah ya karfafe ka. Mun gode, mun gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi. Je na ci karo da bidiyon ka, masha Allah, masha Allah, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kare ka. Ban taba ganin ka ba, ban taba zuwa kusan ka ba kwata-kwata me, amma abin da ka yi ma 'yan Niger, abin da kake nan ga ma 'yan uwanmu, mun gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya jagora, Allah ya karfafe ka, Allah ya taimake ka. Albarkacin wannan shahar Ramadan, albarkacin Alkur'ani da Annabi da Alkur'ani, ya rabbi samawati wal ard, Allah ka taimaki 'yan Niger, Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu sa'a.
Abin dariya, duniya kenan. Wanda ya hi kakanka, wanda ya hi ubanka, wanda Allah ya ɗauka shi sama kakanka, wanda Allah ya darajanta shi ya ɗauka sama ubanka, wanda Allah ya darajanta shi ya ɗauka shi duka saman 'yan gidanku, wanda Allah ya ɗauka ku a cikin gidanku ma babu irin shi.
To, kamar yadda kuka ji kaɗan daga cikin wannan kalaman nasa na ƙoƙarin kare ubansa da ma ƙoƙarin son nuna ma al'umma da cewa ubansa, hakan kalaman nasu suke. Ku saurari kalamansa da kyau, hakan yake son ya nuna mutane da cewa ubansa wai ya fi daraja da ɗaukaka a kan ubannan wasu, ko na ce ma'aifin nan wasu da kakinan wasu. Hakan kalamansa suke nufi. To a nan abin da muke son ka sani, ɗaukaka, daraja da ɗaukaka, wannan hikima ce ta Allah wadda yake yin ta a cikin bayinsa, kuma wannan wani fanni ne daga cikin jarabawar da Allah yake ma wasu daga cikin bayinsa, don ya ga shin za su ci wannan jarabawar ko a'a ba za su ci wannan jarabawar ba. To Allah ya wa ubanka jarabawa ta fannin ɗaukaka da darajar nan da kake son ka nuna mutane da cewa ubanka, ta wannan darajar da kake son ka nuna mutane da cewa ya fi ma'aifin nan wasu da kakinan wasu darajar. To wannan darajar Allah ya wa ubanka ita ne dan Allah ya jarabe sa ya ga shin zai riƙe amanat waɗanda ba su kai darajarsa ba, zai yi adalci ga waɗanda darajarsu ba ta kai tasa ba, ko ku a'a zai ci amanarsu, ko ku a'a zalunta su za shi yi. To wannan jarabawa ce wadda Allah ya wa ubanka dan ya ga zai ci wannan jarabawa ko ba zai ci ba. Kuma ga yadda alamu suka nuna, wanda har wannan kalaman naka suna ɗaya daga cikin abun da ke nuna cewa ubankan nan bai ci wannan jarabawa ba. Dan a duk lokacin da mutum ya ci jarabawa ta Allah ya masa, idan ya kasance mu ɗauka ta fannin wannan ɗaukakar da darajar da kake son ka nuna mutane da cewa ubanka ya fi ma'aifin nan wasu da kakinan wasu. To idan Allah ya jarabe ka ta wannan fannin, Allah yana nufi yana so da ka kasance da kai da waɗanda darajar su bata kai taka ba, ka ɗauke su duka ɗai kuke. A duk lokacin da ka ɗauki waɗanda darajar su bata kai taka ba ga ɗaukaka da darajar da Allah ya maka, ka ɗauki duka ɗai kuke. To wannan alamu ne da ke nuna cewa lalle ka ci wannan jarabawat. To amma da ya kasance ubanka bai ci wannan jarabawat ba, kalamanka suna nuni da cewa bai ci wannan jarabawat ba, saboda me? Saboda alfahari da nuni da ka hito kana son ka nuna mutane da cewa ubanka ya fi ɗaukaka, ya fi daraja a kan ma'aifin nan wasu da kakinan wasu. To wannan kalaman naka suna nuna da cewa uban nan naka bai ci wannan jarabawat ba, bai riƙe amanar da Allah ya basa ba a lokacin da Allah ya ɗaukaka sa sama ga waɗanda darajar su bata kai tasa ba, kuma ya ci zalun'insu, ya zalunce su. A yau Al'ummar Nijar kaso 89 yau da za a tambaye su, 'yan Nijar kaso 89, dan ba zan ce 100% ba saboda 11 nan za a samu ire-iren ku. To kaso 89 na al'ummar Nijar a yau da za a tambaye su cewa amanar da Allah yabba wannan uban naka da ɗaukakar da Allah ya masa sama ga sauran mutane, shin a lokacin da yake jagorancin wannan ɗaukakar da darajar da Allah ya masa sama ga sauran mutane, shin ya riƙe amana, ya yi adalci ko kuwa a bai ba? Yau da za a tambayi mutane kaso 89 za su ce bai yi adalci ba kuma bai riƙe wannan amanat ba. Idan ka yi gardama, a haɗu a layif, al'ummar da suke ciki su nuna maka da cewa hakan wannan magana take. A taƙaice wannan saƙon ya zo gare ka, kai mai son ka nuna cewa ubanka ɗaukakarsa ta fi ta ubannan wasu da kakinan wasu. Ma'as.